Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Ni ba Kano ne, domin a nan Kano na yi karatu, a nan Kano kuma na yi aiki. Don haka ba abin da ban sani ba game da Kano.
Wasu su ce sun yi dasi Kwankwasa sama, su yi ɗan ƙaramin sauro a ƙasa. Wasu su ce sun yi niyyar daina zaɓe, amma za su zaɓe ni ni kaɗai.
Yau rana ce abin alfahari, rana ce ta farin ciki, inda muka karɓi 'yan jam'iyyar Tsintsiya ƙungiya ƙalla mun karɓi group ya kai group takwas.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ahmad Rabiu Jayan ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Tuni dai jam'iyyu ke ci gaba da ɗaukar harama domin dai ganin sun kai labari a ranar 25 ga wannan wata, wanda jam'iyyar PDP a wannan rana ta gudanar da nata taron motsin a nan Kano, inda a jawabin da ya gabatar ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ke cewa ya san matsalolin jihar Kano sama da shekaru 50. Cikin alƙawuran da ya gabatar da akwai batun buɗe iyakokin ƙasa da kuma farfaɗo da harkokin kasuwancin jihar.
Ni ba Kano ne, domin a nan Kano na yi karatu, a nan Kano kuma na yi aiki. Don haka ba abin da ban sani ba game da Kano shekaru 50 da suka wuce. Yanzu APC suna mulki kusan shekara 8. Ci gaba kuka samu ko kuma baya kuka koma? Ina son tambaye ku, kuna son ku dawo da zaman lafiya? Kuna son martaban noma ya dawo ga Kano? Kuna son martaban kasuwanci ya dawo ga Kano? Kuna son a buɗe boda? To ga mu nan PDP, mu ne kawai za mu yi muku waɗannan abubuwa guda huɗu.
Dan takarar shugaban ƙasa kenan na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar. Sai dai kuma wani abu da ke zamowa abun mamaki ga ɗan takarar shine har aka kammala wancan taro ba tare da ya ɗaga hannun kowa ba a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Kano. Wasu dai na cewa hakan baya rasa nasaba da yadda jam'iyyar ke ci gaba da fama da rikicin cikin gida a Kano. Ko da dai hatta a matakin ƙasa ma akwai batun nan na 'yan awaren jam'iyyar, wato gwamnonin nan biyar da ke samun jagorancin gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike. Koma dai yaya ne, wai Bahaushe na cewa ɗan hakin da ka raina ka iya tsone maka idanu, ko da dai lokaci ne kadai ka iya alƙalancin wannan batu. Kuma gabanin hakan bari mu fara duba yadda al'amuran siyasar Kanan ke wakana, inda ɗan takarar gwamna na jam'iyyar ADP Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa ya kaddamar da takararsa ta gwamna a jiya Laraba. Yayin wancan taro dai an jo Honorable Shaban na godiya ga al'ummar Kano bisa yadda suke ƙara mara masa baya.
Tun daga lokacin da muka ce mun kaddamar da takara suke ta zariya a hedkwatar jam'iyya. Wasu su ce sun yi ta su yi Atiku a sama, amma su ɗan ƙaramin sauro a ƙasa. Wasu su ce sun yi ta su yi Tinubu a sama, su yi ɗan ƙaramin sauro a ƙasa. Wasu su ce sun yi ta su yi Kwankwasa a sama, su yi ɗan ƙaramin sauro a ƙasa. Wasu su ce sun yi niyyar daina zaɓe, amma za su zaɓe ni ni kaɗai. Wannan da shugabannin ƙungiyoyi wanda ba na jam'iyya ba, wallahi duka muna sane da ku, muna da list ɗinku, muna kuma godiya akan wannan al'amari na wannan a cikin al'amari. Babban godiya ta musamman ga shugabanmu, shugaban wannan jam'iyya wanda yake mata takarar shugaban ƙasa, a gudunmawarsa da ɗaukinsa da yaddarsa Allah ya sare masa muka shigo wannan jam'iyya, yake kama kama da mu wajen ƙoƙarin tabbatar da mun zauna a cikin jam'iyyar nan ba tare da an samu matsala ba. Babu irin tayin kuɗi da ba a yi masa, amma ya ce wannan shi ne ra'ayin al'ummar jihar Kano. Da ikon Allah da girman Allah mai girma ya bagi da ragowar abokanan aikinka, za ku san cewa kun ba mu 'yan halal amanar jam'iyya, ba za mu ci amanar ku ba.
Ɗan takarar gwamnan Kano kenan a jam'iyyar ADP, Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. ADP da muka jiyo ɗan takarar majalisar tarayya na ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam, Honorable Shafi'u Ibrahim Ciroma, na bayyana jingine takararsa tare da mara baya ga Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso.
Shafi'u Jibrin Ciroma, takarar masa tarayya mai tutar Kurma da Bugarin Malam, wanda a ƙarƙashin tutar jam'iyyar ADP nake takara. Na ajiye jam'iyyar ADP, na kuma jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso da jagorancin Honorable Muhammad Lawan Yahaya, dan majalisar tarayyar mu na gobe da ƙarfin ikon Allah, da ɗan majalisar jihar mu da ƙarfin ikon Allah. Sannan muna tare da jam'iyyar APC, za mu ba jam'iyyar APC gudunmawa tun daga sama har ƙasa. Insha Allah Bola Ahmed Tinubu nan da kwana 10 ya zama zababben shugaban ƙasa ƙarfin ikon Allah, tare da sanatan mu AA Zaura, tare da Honorable Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso. Abin da yasa na aje takara ta shine ba komai ba ne, a matsayin ɗan ƙaramar hukumar Madobi wanda yake tun ba ni da wayo na taso na samu aikin Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso a ƙaramar hukumar Madobi, tun yana ciya mu na ƙaramar hukuma har ya kai kwamishina. Duk mazaɓin da ka duba ƙananan hukumar na Madobi da suke mazaɓu 12 da muke da su, babu inda ba za ka taka ga aikin Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso ba. Sannan Muhammad Lawan Yahaya, ciya mu na ƙaramar hukumar Madobi, ya zo ya ɗora. Duk inda ka je a ƙaramar hukumar Madobi, ina da tabbacin wannan, ba mazaɓar da za ka je babu aikin Muhammad Lawan Yahaya a ƙaramar hukumar Madobi. Da haka na ga cewa cancantar da wannan bayan Allah suka fi ni, na ga ya kamata in da kamfin na ajiye takara ta in kuma jami'ar APC.
Honorable Shafi'u Ibrahim Ciroma kenan, tsohon ɗan takara a jam'iyyar ADP. Jam'iyyar APC da yana ci gaba da tallata nata gwanin, inda ambasada Mansur Haruna Ɗandago ke fayyace nagartar ɗan takarar gwamna na jam'iyyar Dr. Nasir Yusuf Gawuna.
Daga abin da mai girma kwamanin Muhammad Garba, kwamishinan yaɗa labarai, super kwamishina, ya faɗa a yau, haka ta nuna wa al'ummar jihar Kano haƙiƙa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine ɗan takara kuma shine gwamnan gobe da yardar Allah, da shi da kwamanda Murtala Sule Garo. Dalili ko shine wannan jawabai da mai girma kwamishinan yaɗa labarai mai magana da yawun gwamnatin jihar Kano ya faɗa ta nuna mana cewar mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine yake da manufofi na ci gaban jihar Kano, musamman a harkar kasuwanci. Kaga yadda ya bayanin yadda mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gina abubuwa da yawa a kasuwanni, musamman kasuwar Kantin Kwari. Aka yi gine-ginen kantina, aka gina gidaje, aka gina gurin neman abinci ga al'umma. Mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, idan Allah ya bashi dama, zai zo inganta wannan al'amari, harkar kasuwanci ta haɓaka. Kuma Gawuna ne ɗan takarar da 'yan kasuwa suka bashi gudunmawar ta kamata su bashi. Babu dalilin da mu 'yan kasuwa za mu yadda mu zaɓo shugabannin da za su ruguje mu, su lalata mana kasuwanci, musamman manufar wa'annan mutanen 'yan tallan gwarin.
Ambasada Mansur Haruna Ɗandago kenan, hadimi ga Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Idan za a iya tunawa dai, kwanakin baya an jo yadda kansilolin ƙaramar hukumar Sumaila suka bayyana ficewarsu daga tsarin jam'iyyar APC tare da mara baya ga jam'iyyar NNPP. A wannan rana dai an jo yadda kansilolin wannan yanki suka gudanar da wani zama, inda a ciki suka cimma matsayar tsige shugaban ƙaramar hukumar ta Sumaila. Kamar yadda shugaban masu rinjaye na majalisar kansilolin, Honorable Nuhu Ado Gale, ke cewa.
Yau 8 ga watan 2 2023, gida ya umarce na matsaya na majority leader, a bisa wannan kuduri da aka kawo, gida ya amince. Matsawar da muka tashi a kai shi ta ce, bisa waɗannan dalilai na kare doka da yake yi, musamman sashi na 24 section 24 da sashi na 25 section 25 na kundin tsarin mulki na ƙaramar hukuma ta jihar Kano mai lamba ta 3 na shekara 2006, Kano State Local Government Law 2006, mun yi amfani da wannan ƙarfin iko namu wanda doka ta bamu, mun tsige shugaban ƙaramar hukumar Sumaila mai suna Honorable Ibrahim Hamisu Rimi daga shugabancin ƙaramar hukumar Sumaila ta jihar Kano, Najeriya, daga yau ranar 8 ga watan 2 2023. A madadin haka, majalisa bisa tanadin doka ta maye gurbinsa da mataimakinsa mai suna Honorable Abubakar Musa Kuliya a matsayin shugaban ƙaramar hukumar Sumaila. Sannan kuma majalisar ƙaramar hukumar Sumaila tana kira ga sabon shugaban ƙaramar hukumar Sumaila da ya gaggauta ɗaukar mataimakinsa ba da ɓata lokaci ba.
Shugaban masu rinjaye na majalisar kansilolin ƙaramar hukumar Sumaila kenan, Honorable Nuhu Ado Gala. Kuma gabanin mu bar yankin Kano ta Kuɗin, bari mu leƙa ƙaramar hukumar Bunkure, inda nan ma wasu mabiya jam'iyyar APC suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar NNPP ƙarƙashin jagorancin Honorable Kabiru Alasarurum. Yayin wancan taro dai an jiyo shugaban jam'iyyar ta NNPP a wannan yanki, Honorable Sama'ila Shehu Gurjiya, na wasu jawabai.
Yau rana ce abin alfahari, rana ce ta farin ciki da Allah ya kamu wannan gari mai albarka, garin Barkun, inda muka karɓi 'yan Jam'iyyar Tsintsiya ƙungiya kalla mun karɓi group ya kai group takwas, wadda idan ka haɗa wannan jumla na group takwas ɗin nan, za ka samu wani group ɗin akwai mutum 100, wani akwai mutum 200, wani akwai mutum 150. Aƙalla muna kiyasin mun karɓi kamar mutum 1,500 ko fiye da haka. A yau ɗin nan ta daɗa tabbata mazaɓar Barkun mazaɓar jam'iyyar NNPP ce. In Allah ya yarda, jam'iyyar NNPP ita za ta kawo wannan mazaɓa, ita za ta kawo wannan ƙaramar hukuma ta Bunkure.
Shugaban jam'iyyar NNPP kenan na ƙaramar hukumar Bunkure, Honorable Sama'ila Shehu Gurjiya, wanda kammala jawabin nasa ke da wuya sai muka jo Lawan Muhammad Barkun, guda cikin masu sauya shekar, na nasa jawabin.
Muna godiya ga wayannan bayan Allah da muka riga muka samu jajirtattu masu kula da haƙƙin talakawa da duk dai abin da mu muka riga muke ƙara cika ƙaimi. Allah Ubangiji riga ya ba su ikon ci gaba da abubuwan da na alkhairi da suka riga suke mana. Domin wannan bawan Allah 100% gaskiyar magana, mu dai a nan lungunan mu, mu dai a nan lungun dai ba mu taɓa samun wani riga ya jajirce ke kula da lungunsa da wakilcin lungunsa da kuma talakawansa da kuma jama'ar al'ummar yankinsa ba. Gaskiya sai dai jarumi shine Kabiru Alaska Ririm. Ubangiji Allah, Ubangiji ya ƙara ƙarfafa masa gwiwarsa. Yawwa, kuma muna nan muna ta addu'a akan shi ma babban, domin shi ma wannan mun riga mun sani mutum ne babba mai karamci, shine Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila. Kaga wannan bawan Allah mutum ne mai ƙaunar talakawa, mai ƙaunar yankinsa, mai son kuma lungunsa, mai kuma son talakawansa, mai kuma son ci gaban al'ummar da suka riga suka kasance a kamansa.
Sai dai kuma Lawan Muhammad Barkun na furta hakan ne a gabar da mabiya jam'iyyar APC yankin irin su Isuhu na Fakaya Kumurya ke godiya ga jagororin jam'iyyar bisa ƙoƙarin su na kai jam'iyyar ta APC ga tudun mun tsira.
Muna ƙara godiya da abin da jagororinmu suke mana, shine kamar Alhaji Uba Gurjiya da yake kamar mai shanu, Orum mai shanu, amma abin da yake mana ta gomashin da yake kare mana a mazaɓinmu ta Kumurya da kuma lokacin gamman ɗinmu, an saka mana alheri, mu kare masa godiya. Allah ya ƙara ba da nasara, Allah ka taimake mu. Kwanan nan ya jika mai gidanmu Alhaji Nuhu Zara ya baya babban mota, muna tsaye, ya biya Alhaji Uba shi mota, ya biya mai gidansu mota, duk muna tsaye. Wannan har saura ma mota ta muka mura muka roƙi mota ta mafarauta a wurin sa, ya ce tana zuwa insha Allah. Muna godiya. Kuma jami'ar APC a kuma Aba Kumuriya tana nan daren da muke, muna samun ci gaba, muna karɓo wasu ma, yanzu ma a shirin karɓo wasu muke kamar mutum guda 170, kuma nan daren da kafan muke zaune insha Allah. Ba ma tunanin komai sai mun kai ga nasara zaɓen jami'ar APC da barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna miƙa wuta ga shugabanninmu kamar irin su Murtala Sule Garo insha Allah zuwa Yusuf Gawuna, duk za mu kai kujerar insha Allah, kamar Honorable Bashiye, ƙoƙarin da yake a kanmu insha Allah.
Isuhu na Fakaya Kumure kenan daga APC ƙaramar hukumar Bunkure. Daga ƙaramar hukumar Birni ma dai ƙungiyar APC Media Forum aka jiyo na kai wata ziyara ga Dr. Tijjani Hussaini ES Primary Healthcare, har ma aka jiyo guda cikin jagororin tafiyar Ɗanlami Baban Kwamanda na wasu jawabai.
Dukkaninsu da mai girma gwamna da mai girma deputy gwamna ɗan takarar gwamna da mai girma Murtala Sule Garo, mun fi su takama da wannan aiki na wannan bawan Allah, domin mu ɗan ƙaramar hukumar mu. A ƙaramar hukumar Birni muna da tuta guda biyu wadda suka taimaki mai girma gwamna, mai girma gwamna kuma yake takama da su. Na farko akwai shi ainihin kwamishinan yaɗa labarai, wanda dukkanin nasarorin da aka samu a jihar Kano loko da saƙo shi yake fitowa ya tallata irin abubuwan da aka yi kuma ya umarni a tallata. Na biyu, mai girma ES yau ya zama na polio kowane irin gida, kuma ba a taɓa samun lokacin da iyaye suka ba da haɗin kai na polio ɗin nan irin wannan lokaci naka ba. Domin yanzu uwa tana iya cewa in 'yan polio sun zo za su wuce, ta ce a zo a yi wa ɗanta ba a yi masa ba. Saɓanin a baya da ake kyamatar abin. Al'umma sun karɓa kuma ana jin daɗi yadda duk waɗannan cututtuka da yara suke yi a baya Allah ya kawo mana sauƙin su ƙarƙarin mai girma Khadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shi kansa mai girma ES musamman da Allah ya wadata mu da shi a ƙaramar hukumar.
Kammala jawabin Ɗanlami Baban Kwamanda ke da wuya sai Dr. Tijjani Hussaini ya nasa jawabin.
Ba yanda za a ci nasara idan ba strategy na yaƙi. Duk wanda ya samu nasara to fa da wani hanya da ya bi domin a ci nasarar nan. A zamani na yanzu da muke ciki na kowa ma yana da waya a hannunsa, kowa ma ɗan jarida ne, tunda yanzu nan za ka iya sa Facebook Live, mutum ya magana ya faɗi abin da yake so. Idan babu media fa wannan yaƙin ba za a kai shi ba. Wa yake isar da saƙo, wa yake sa mutane su san me aka yi? 'Yan midiya ne. So duk abin da aka yi wa 'yan midiya nake ga ba faɗuwa aka yi ba, riba aka ci. Sannan kuma ba zubar da ƙima ba ce, a ƙara ɗaga daraja ce. Wannan abin da kuke yi, idan ba wannan gwamnatin APC ba za ta kai labari ba, ma za ta kafa gwamnatin ba. So kaga gudunmuwar da kuka bayar ba wai abar da za a raina ba ce.
Dakta Tijjani Hussaini kenan, sakataren kula da harkokin lafiya a nan Kano. A ƙaramar hukumar Tarauni kuwa, wakilin yankin Honorable Hafizu Ibrahim Kawu aka jiyo na wasu jawabai yayin ƙaddamar da aikin hanyar da ya tashi daga Court Road zuwa Na'ibawa.
Muna matuƙar farin ciki, muna gode wa Allah da ya bamu dama, ya bada iko muka zo muke ganin wannan aiki. Wannan aiki aiki ne da yake ciwo mutane tuwo a ƙwarya. Wannan aiki kusan shine tsakiyar Tarauni, saboda duk wanda ya shigo wannan ƙaramar hukuma, in dai ta nan lokacin da hanya take kyau, ta nan mutane suke bi su tafi wayansu ƙananan hukumomi. Ina son yi amfani da wannan dama in yi godiya ta musamman ga shi jagoran mu, jagoran wannan tafiya, Alhaji Talle Mai Unguwa, da ciyaman ɗin ƙaramar hukuma, bisa shawarwari da suke bamu wurin ganin cewa an kawo ci gaba musamman ta wannan fanni a wannan ƙaramar hukuma tamu. Wannan ba ƙaramin a ci gaba muka samu ba, ba ƙaramin nasara muka samu ba. Ina kira a gare mu da shi wannan ɗan kwangila ya tsaya ya ga yayi aikin da ya dace, yayi aiki mai inganci, yayi aiki mai kyau yanda mutane za su ji daɗin aikin an gama. Kuma muna wa Allah subhanahu wataala godiya, muna addu'a Allah ya ba mu nasara a zaɓi jam'iyyar APC daga sama har ƙasa. Al'umma suna ganin irin ayyukan alherin da muke kawowa. Su in suka zaɓe mu suka ba mu ƙuri'a daga sama har ƙasa, za mu ninka ayyukan da muke kawowa, mu kawo ayyukan da suka fi wannan.
Honorable Hafizu Ibrahim Kawu kenan, wakilin Tarauni a zauren majalisar ƙasa. Kuma yanki ne da Auwalu Suda Mai Goro ke ajiye ƙalubale ga wasu kansilolin ƙaramar hukumar.
Jiya abin da muka ji a rediyo waɗanda wasu kansiloli guda biyu a ƙaramar hukumar Tarauni suka faɗa, mun sha mamaki. Mun yi tunanin za ku zo ku kare ɗan majalisar nan na tarayya na ƙaramar hukumar Tarauni akan abin da Honorable Gudaji Kazaure ya faɗa na a shekarar 2021 ya karɓi loan na kuɗi naira biliyan 2 ba tare da connector ba. Sannan ku zo ku musu abin da Injiniya Muftahu ya zo ya faɗa na cewa 'yan Tarauni ya samu ɗan majalisar tarayya na cewa ya mai magana akan ya za a taimaki 'yan ƙaramar hukuma akan wannan program da federal government take bayarwa na Anchor Borrowers da NIRSAL, wanda abun kunya ne amsar da ya fito ya gaya duniya cewa shi ba zai yi mara ɗan Tarauni baya ba wajen ya karɓi loan a wajen federal government dan zai yi aure da kuɗin ko ya gina gida.
Amma misali a gaban ka aka
Ai ba kage bane ba, ba za ka zo media ka faɗi abin da ba a yi ba. Ai na faɗa da reference Injiniya Muftahu ai mu
Wanda fa kake karewa shi ma ya riƙe kujera.
Magana ce ta mutum ne mai tsari, mai ilimi. A ƙaramar hukumar Tarauni duk wanda ya kwana ya tashi albarkacin Yarima yake ci dan Halin da aka jefa local government ɗin ta koma local government ɗin, an zo an yi population census, an yi abin da ba daidai bane ba, so ake da a ruguje ƙaramar hukumar, amma zuwan Mutari Yarima suka shiga suka yi wa ƙaramar hukumar nan rijista haihuwa.
Ta wace hanya?
Auwalu Suda Mai Gora kenan, matashi daga ƙaramar hukumar Tarauni. Buleka ƙaramar hukumar Gwale, inda Labaran Mai Aski hayaƙi da na kogo ya shigo da yaba wa Honorable Lawan Abdullahi Kyankyan, wakilin yankin a zauren majalisar ƙasa.
Al'umma ƙaramar hukumar Gwale, lallai ku fito kwai da kwarkwata a zaɓi Lawan Kyankyan, domin shi ya cancanta da ɗan majalisar tarayya a Gwale. Domin kaga ya ba da motoci, ya ba da babura, yanzu haka sololi da ya saka a kowane mazaɓu na ƙaramar hukuma sun fi guda 1,700. Sannan ya samar da aikin yi, ya ba da ofofi, ya yi tallafin marayu, ya yi tallafin guragu, ya yi tallafin gajiyayyu. Lallai Lawan Kyankyan shi ya cancanta, shi yake mu'amala da mutane ya mutunta su. Dama idan ka yi ayyukan alkhairi, ana so in ka gama document ɗinsu sai ka zo ka gaya wa mutane irin ayyukan da aka yi na alkhairi da kuma wanda ya cancanta a zaɓa.
Ya wannan aikace aikacen kawai.
Wallahi tun da muke ɗan majalisar tarayya ba mu taɓa wanda ya yi makamancin irin wannan aikin ba, saboda majority ɗan ɗumama kujera ne, wasu ma sai ka ji Faransanci suke, wai su ba ma yaren Hausa ba ne.
Amma fa ce fa jam'iyyar ku ta APC na ɗaya daga cikin jam'iyyun da suka tura wa'inda ba san bihin ba ma a zauren majalisar ƙasa.
To ko da hakan ne, shi yasa kaga muna ƙara dagewa akan a tabbatar da Alhaji Lawan Kyankyan, domin in ya je majalisa ya daki benci ya yi turanci.
Labaran Mai Aski kenan, hayaƙi da na kogo na jam'iyyar APC. Haka abin yake a ƙaramar hukumar Kumbotso, inda shi ma wakilin yankin Honorable Manneru Babba Ɗan Agundi ke shan nasa yaban ta bakin Honorable Musa Ɗan Zaria.
Karin zaɓe da yake yi takarkaru daban-daban, misalin majalisar jiha, majalisar tarayya, gwamna, shugaban ƙasa, sanata, 'yan karamar hukumar Kumbotso sun ɗauki rajan ganin cewa jam'iyyar APC ta yi nasara. Wajibi ne ka ba musu. Kuma Honorable Maniru Ba Dan Agundi, muna godiya matuƙa da irin yadda ake shiga lungu da sako don ganin abubuwan alherin da Da aka yi su da na yanzu da wanda ake ɗorawa, wajibi ne karamar hukumar Kumbotso mu zo mu saka alheri da alheri, kuma haɗin kai a jam'iyyance shi zai tabbatar da nasara. Wanda ya sa muke kira ga duk ɗan jam'iyyar APC na karamar hukumar Kumbotso da wanda ma baya jam'iyya, mu zo mu raka, maimakon ɗauko sabon ya karrake ka ce ta majalisar tarayya. Akwai kuskure, in ya je ba zai iya gudanarwa, domin ana da buƙatar mutumin da ya yi wani abu wanda a gwamnatance ko a aikace wanda al'umma sun san jajircewarsa da gogewarsa, in an tura shi to irinsa ake nema.
Da me da me aka yi musu wala Allah?
Ai ka san shi kullum ko babu komai a rayuwa harkar siyasa yau ma ko ma waye ka samu dama sai wani ya ce baka mai ba, amma dai ga mai kula da lura wanda ya san me yake yi, na imanin shiga mazaɓu 11 nan zai ga abubuwa wanda Honorable Maniru Baba Dan Agundi ko gina makaranta ko hanya ko siyan makabarta. Uwa uba kwanan nan ya samu matasa mutum uku wanda aka ba su aiki a gwamnatin tarayya, permanent and pensionable.
Saboda lokacin zaɓe ya to?
A'a, ai shi rabo duk inda yake, ai wani ma sai ya ga sai ana gobe zai mutu zai samu rabon. Amma dai abin da muke magana shine wannan Maniru Baba Dan Agundi jajirtacce ne, mutumin da Allah subhanahu wataala ya bashi dama. Muke kira ga 'yan karamar hukumar Kumbotso mu zo mu haɗa kai domin samun nasarar jam'iyyar APC.
Honorable Musa Dan Zaria kenan, hadimi a tsakar gidan jam'iyyar APC. Nan gaba kaɗan za mu leƙa jam'iyyar NNPP, amma gabanin nan bari mu ɗauke kalaman uwar gidan wakilin Warawa, Honorable Labaran Abdul Madari, wato dai Zinatu Labaran Madari, yayin wani tallafi da ta gudanar ga al'ummar yankin.
Wannan tallafin ina kaddamar da shi ne saboda taimakon kai da kai, saboda mata muna son mata yanzu su ma su fara fitowa, su ma su tsaya da kafafunsu, saboda na san irin yadda nake jajircewa ni ma da kaina, ba wai irin dogaro da mijina nake ba, so su ma ina son su zama kamar ni. Ina kira da matan da nake ba tallafin nan, yanda suka ga nake ba su tallafin nan, su ma wa'yansu su koya yanda suka koya daga wajena, yanda suka gani da na tashi nan nema na taimaka musu, su ma su nema su taimakawa wani, wani ya amfana a jikinsu. Ai da yawa insha Allah zan tafi da mata a yanda nake fitowa yanzu, da nake zuwa nake ce musu su fito su zaɓe ni, su fito su zaɓi mijina, su fito su tsaya da kafafunsu. Kuma haka yanda na fara ɗin nan, in Allah ya yarda, Allah ya ara mana rai, insha Allah a haka zan ci gaba insha Allah.
Hajiya Zinatu Labaran Madari kenan daga karamar hukumar Warawa. Muleka jam'iyyar NNPP, inda Hajiya Kyauta Rodi ta shigo da yin wani albishir ga al'ummar ƙasa.
Ku fito ku zaɓi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Insha Allahu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai buɗe boda. In an buɗe boda zai ba da harkar tsaro 24 hours a Najeriya. In Allah da gidanka ma a buɗe zai kwana, ko kare ba zai shiga maka ba saboda harkar tsaro da za ta samu. Sannan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ma'aikata kar ku manta zamanin sa alat 24 muke jin albashi, to yanzu ya ce 20 da wata zai dinga yi mana albashi. Sannan ina kiran mata ku fito ku zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf Ramadanan gwamna. Sannan Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce zai yi ilimi kyauta, free education, tun daga matakin firamare har zuwa ƙasar waje. Sannan ƴaƴayenku waɗanda suka gama makaranta aka basu suke bitalman, maza da mata, mai diploma, mai NCE, mai master ma ya ce zai bashi ofis ya bashi aikin yi. Inda ku fito ku zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf. Sannan ya ce mata a gaya muku, jarin nan da aka saba bayarwa lokacin babansa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, muna ba da 10,000 10,000 a CRC. Insha Allah zai dinga baku jarin 50,000 50,000. Sannan haihuwa kyauta free tun daga matakin rainon cikin ki, wacce Allah ya kaddara operation za a yi mata operation, haɗa ki da kayan barka. Auren zawarawa zai da shi, zai da harkar ba da jari da ilimi kyauta a jihar Kano.
Hajiya Kyauta Rodi ɗan Agundi kenan, hadima a gidan Injiniya Abba Kabir Yusuf. Shi kuwa Nura Gambari mun gata shigowa ya da wani ƙalubale ga ahalin jam'iyyar APC.
Wallahi sun matallahi ina tausayawa masu magana a rediyo a APC. Idan muka kada ku a zaɓe, ku za ku fi kowa wahala. In ka lissafa su ba mai riga arziki. In ka je gidajensu a cikin ragga suke kwana, ba su da motocin kirki, wani a ƙasa yake yawo. Wai wayannan mutanen iyayen gidanku na APC ba kwa ganin yadda rayuwarsu take? Da mu da su muke hawan jirgi muke barin ƙasar nan. Jikokinsu ma suke ɗiba su kai umara su tafi aikin hajji da su.
Amma ba a ce wala'allan mutane masu gwamnati gamsuwa da tsarin yasa har yanzu suke zaune a ciki ba.
Wallahi na rasa mai wannan batacciyar basira irin mai magana a rediyo a APC. Zaka ga mutum bai da 10,000, zaka ga mutum bai da ko anini, amma kullun yabon gwamna yake, yabon jam'iyya yake. Mutanen nan ku je ku ga yadda rayuwar 'ya'yansu take.
Kaga wala'alla kenan an yi musu abin da za su yaba, shi yasa ma suke zuwa su yabo.
Alhaji, dan adam ka ga zamanin furfura bai masa ba, amma ga ta a kuncinsa. Kullum kuna cikin wahala, amma kuna makale wayannan mutane.
Mutanen ni ina kishin ɗan rediyo, domin harkar nan ta rediyo wasu daga cikin mu mun ɗaukaka a cikinta, amma akwai kuskure ka kalli mutum ka gan shi kamar ya zo daga gona. Wannan ba tsari bane. In sun yi arziki ku yi arziki, idan kuka ga babu hanyar da za ku amfana, ku taho gurin da ta Abdullahi Baffa Bichi. Damuna baki mugunta, alheri dare alheri rana. Da ta Abdullahi Baffa Bichi idan ya samu wannan kujerar, in Allah ya yarda, kyauta abinci da yake da azumi da ba azumi ba, Allah kaɗai san taimakon da wannan bawan Allah zai yi.
Nura Gambari mun gata kenan, hadimi ga Dr. Abdullahi Baffa Bichi, wanda gabanin mai sallama babban daraktan yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa da na gwamna a tsakar gidan jam'iyyar NNPP Dr. Ali Haruna Makoda na sanar da gangamin yaƙin neman zaɓen jam'iyyar kamar haka, inda a wannan Juma'a jam'iyyar za ta halarci ƙaramar hukumar Tsanyawa, wanda ranar Asabar NNPP za ta gudanar da taron nata a ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa, yayin da ranar Lahadi za ta je Dawakin Tofa, sai kuma ranar Litinin inda NNPP za ta yi taro a ƙaramar hukumar Kabo. Ƙaramar hukumar Ajingima za ta karɓi bakuncin jam'iyyar NNPP a ranar Talata. Duka dai waɗannan taruka za a gudanar da su ne da misalin ƙarfe 10 na safe, kamar yadda sanarwar ta fita mai ɗauke da sa hannun daraktan yaɗa labaran kwamitin Honorable Hisham Habib, wanda kuma da haka shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.